ديننا
أمن على الدنيا توخه الجميع.
إخوتي هلا إياب نحوه هلا رجوع، إننا بالدين أسد ولنا الحصن المنيع، فاسأل الأكوان عنا.
إخوتي، نحن أشبال العقيدة، نحن أشبال العقيدة، نحن أشبال العقيدة.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yabo da godiya su tabbata ga Allah Tabaraka wa ta'ala da ya bamu dama, ya bamu ikon sake dawowa kan wannan shiri namu mai suna hakkokin gaɓoɓin ɗan adam akan shi. Idan ba ku manta ba, a satin da ya gabata muna magana ne akan illoli da harshen ɗan adam yake tattare da su, wanda hakkin harshen mu ne akan mu da Allah ya ɗora mana mu kiyaye su. A cikin abubuwan da muka faɗa a satin da ya wuce akwai munafurci, akwai riya, akwai nuna girman kai, mu nuna isa da husuma da jayayya da sauransu. Wanda yau cikin abubuwan da za mu yi magana a kai cikin hakkokin harshen mu a kanmu, kada mu yi, kada mu jefa harshen mu ciki, shine shaidar zur. Abin da ake nufi da shaidar zur shine ba da shaida akan ƙarya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana bayani a cikin hadisi ingantacce, yana bayani akan zunubai masu halakarwa. Ya magana akan kisan kai, ya magana akan sihiri, ya magana akan kaza, sai ya zo yana magana akan shahadatu zur, shaidar zur. Lokacin da ya zo magana akan shaidar zur din, sai a kishin gida haka yake sallallahu alaihi wasallama, amma da ya zo magana akan shaidar zur sai ya tashi ya zauna saboda muhimmancin abin da zai faɗa. Ya ce wa shahadatu zur, shaidar zur ana amfani ne da harshe a shaidar zur. Ka ba da labarin abin da baka nan ka ce kana nan. Za ka iya cewa shaidar ƙarya shine shaidar zur. Kawai misalin rikici ya haɗa wane da wane, sai a zo a ɗauke ka, ka je ka ba da shaida ka ce eh ai kana nan aka yi kaza, wane ne ba shi da gaskiya, kuma alhali baka nan. Kaga wannan yake nuna haɗarin waɗanda suke zuwa kotu su wakilci wasu su kare su don su kare ƙarya. Wannan haɗari ne. Kuma wani ma ya zo a yi rantsuwa ma akan ƙaryar, baya nan baya gari, ya yi tafiya aka yi wannan abun, amma za a ɗauko shi saboda yana neman ya ci abinci ya samu kuɗin kashewa, ya zo ya tsaya ya ba da shaida akan ƙarya akan abin da ba a gabansa aka yi ba, bai sani ba, kawai labarin abun aka bashi, kuma ya zo ya ba da shaida a gaban alkali, ya kama hanya ya tafiyarsa, ya je a lale masa kuɗinsa a bashi, ya je ya kashe, ya ci abinci, kuma ya je ya kashin abincin. Allah kiyaye. Manzo Allah ya haramta mana shaidar zur. Da ƙazafi, ana amfani da harshe wajen ƙazafi. Ka samu mata kirki, mata arziki, ka ce mazinaciya ne. Akwai yanzu yayin da ake mutane sai a ce wai ai mata masu hijabin nan ai su ne yan iskan ma, ai mata masu hijabin nan ai su ne maɓarnata, ai wa subhanallah. Allah ya yi umarni a saka hijabi. Ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika wa banatil mu'minin yudnina alaihinna min jalabibihinna dhalika adna an yu'rafna fala yu'dhain wa kana Allahu ghafurar rahima. Wannan umarni ne da Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya bayar, amma ka ce yau masu sa wannan hijabin su ne mutanen banza. Dan an samu mace ɗaya ta yi, ta shiga sifa ta ƙwarai, ta yi barna, shikenan duka sai su zama mutanen banza. To idan masu saka hijabi suka zama su ne na banza, to waɗanda ba sa hijabi fa su kuma su zama me? To ƙazafi, ka ga macen kirki, macen arziki, kana ganin ta ko a unguwarku ko a garinku ko kuma a wani wuri ko ma'aikaciya ko wani abu, ka ce ai wance mazinaciya ne. Wannan haɗari ne ga harshe. Sannan kuma akwai abin da ya shafi wato zage-zage. Mutane suna amfani da harshen su wajen zagi, ashar. Wani da ya yi magana zai ɗora ashar, kuma ashar ɗin ya mulmulo ta, ya tukuikuyo ta, ya zo ya danna maka ita. In ya danna maka wata ashar ɗin sai ka ji kamar ba za ka tashi ba. Shi ma wannan illa ce daga cikin illolin harshe, kuma fasikanci ne, haram. Manzala ce sibabul muslim fusuq wa qitaluhu kufr. Zagin musulmi fasikanci ne, Yaƙarsa kuma faɗa da shi kafirci ne. Da kuma bayyana mummunan abu. Yanzu wani ya je ya tabka ɓarna, sai ya zo ya yi ta bayanin ɓarnar da ya yi, shine aljaharu bisu, shi ma yana cikin illolin harshe, haramun ne. Sannan akwai wata ɗabi'a da mutane suke, shi ma illa ce ta harshe. Mutum suna zaune su su uku, ga wane, ga wane, ga wane, ga Zaidu, ga Amru, ga Musa. Sai da Zaidu da Amru sai su koma gefe suna magana su bar Musa ba tare da an nemi izinin Musa ba, haram ne. Shi yasa annabi ya faɗa cikin hadisi, la yatanajasnani, kada mutum biyu su rinka ganawa sai dai da izinin na uku. Ko kuma masu canja yare, da bafulatani da bafulatani su ta fulatanci su bar bahaushe, ko kuma da bahaushe da bature da bature su ta turanci su bar bahaushe. Kowane yare, ko da bayarabe da bayarabe su ta yarbanci su bar bafulatani, ko kuma balarabe da balarabe su ta larabci su watsa kashin ainihin wato bateri da sauransu. Duk wani yare da ka sani mutum ya ware yana magana da ɗan uwan su su biyu a bar ɗaya a bashi kawai ɗan kallo, wannan bai halatta ba sai dai inda izininsa. Da haka a kiyaye wannan. Da la'anta, akwai masu tsinuwa, Allah ya tsinewa ne, Allah ya la'anciwa ne, wannan illa ce ta harshe. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya faɗa, kamar misalin iyaye da suke la'antar 'ya'yansu, kuskure ne wannan. Galiban an fi samun la'anta daga bakin mata. Idan ɗan ta mata ba daidai ba, Allah ya tsine ma, Allah ya la'ance ka. A'a, annabi ya faɗa a cikin hadisin da Imam Bukhari ya ruwaito shi a cikin Adabul Mufrad, kuma hadisi ne ingantacce kamar yadda Malam Albani Allah ya masa rahama ya inganta shi. Allah yana gaggawan karɓan addu'ar iyaye ko ta sharri ko ta alheri akan 'ya'yansu. Duk uwar da ta buɗe baki ta ce Allah ya tsine wa ɗanta, to Allah zai ce wa mala'iku ku ce amin, kuma za a tsine masa. Da haka ya kamata ku kiyaye, ko da an yi muku laifin tsinuwa ɗin ku daina tsinuwa. Haka uba a daina tsinuwa, ko kuma mutum ya tsine wa shugabansa. Ka ji mutum ya buɗe baki ya ce shugabansa wani Allah ya tsine masa, saboda kawai bai bashi kwangila ba, saboda bai bashi ɗan kuɗin kashewa ba, saboda bai bashi kaza ba. Wannan bai halatta ba, wannan ba daidai ba ne. Sannan akwai masu ihu, ɗaga sauti a kasuwa, duk aikin harshe ne. Raf'ul aswati bil aswaqi, ihu a kasuwa, hayaniya, rudani, duk wannan haƙƙin harshe ne, bai kamata musulmi yayi ba. Da zagin mamata, akwai wanda shi waɗanda suka mutu kawai yake zaga. Mutum ya mutu ka zo kana la'antansa, kana zaginsa. Malamai suka ce ko da mutum ya aikata mummunan aikin bayan ya mutu, to a ɓoye, ba sai an ta faɗa ba, sai dai in babi ne na wajen wa'azi, shi kuma ba sai an ta tsine masa albarka Allah la'ance shi ba, sai dai alkur'ani ko hadisi ya la'ance shi ya tsine masa. To wannan in ka faɗa ba kai kai ba, ba kai ne farau ba, kai kawai kwaikwayon qur'ani kai, kwaikwayon hadisin annabi sallallahu alaihi wasallam kai. Da haka ya kamata mutane su kiyaye wannan. Sannan kuma akwai masu yawan wasa, yana daga cikin illar harshe wanda a kansa za mu tsaya mu ɗauki wata gabar kuma insha Allah wani sati. Yawan wasa, kasratul almizah. Wani ya fiye irin wasan nan na baki, ya gaya ma magana, sai ya gaya ma magana kamar zagi ne, amma wai wasa yake. To idan yayi yawa wannan akwai illa, ba shi da kyau, kuma yana daga cikin illolin da harshe yake wa ɗan adam. Akwai masu wasan na doke-doke, akwai masu wasan na baki. Ko ka ga mutum kana zaune sai ka ji ya yanki wata magana ya gaya wani, sai ga yana dariya bai ce komai ba. In an yi magana sai ya ce ai abokin wasansa ne. To wannan addini bai yarda da shi ba. Ka ci mutuncin dan uwanka, ka tozartar da shi har ya wuce ka'ida, wannan ba daidai ba ne. Sannan yana daga cikin illolin harshe shine yabo ya wuce gona da iri. Almubalaghatu fil madhi, ka sa mutum a gaba kai ta yabansa, kai ta hura shi, kana tura masa iska yana ta kumbura, wannan ba daidai ba ne. Wani mutum ya zo ya samu annabi sallallahu alaihi wasallam, kaga dai iya abin yabo, iya daraja, iya matsayi, iya kima, iya cancantar ayaba, ba wanda ya kai annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. To wani ya zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana ta yabansa, ya habibana, ya ibnu habiba, ya rasulana, ya ibnu kaza, ya kai wani, ya kai wani, ya kai wani, har ya yabe shi ya wuce gona da iri. Manzon Allah yake ce da shi, la tatruni kama atarat an-nasara ibn Maryam, innama ana abdun faqulu Abdullahi wa rasuluhu. La tatruni, kada ku rinka yabona ku wuce gona da iri. Al-itra shine mujawazatul haddi fil madha, Mujawazatul haddi fil madh, ka yabi mutum ka wuce gona da iri, shine al-itra. Annabi ya ce kar ku yi wannan, kamar yadda Nasara suka yi wa Isa dan Maryam, yan Kirista suka yi wa Isa dan Maryam. Ya ce ni bawan Allah ne, ku ce ni bawan Allah ko manzan Allah. Ka duba tawadu, ka duba kankan da kai. Ashe yayin da aka zo aka hura ka, aka kambama ka, aka ce kai ne wane, ka ce a'a kai ba kowa bane. Dan Allah yana kallon ka. A kiyama Allah zai tashe kai tambaye ka, ya kai bawan Allah, an ce maka kaza ka ji daɗi, an ce ma kaza, an ce ma kaza, kai ne wannan? Ya zo a hadisi ingantacce, duk wanda ya mutu aka zo aka ce shine wane, shine wane, mala'iku suna tashinsa, suna zunguransa, suna dukansa, suna cewa kai ne wanan da ake faɗa? Shin ka cancanta ka zama wane ɗin? Da haka ashe bai kamata a wuce gona da iri wajen yabon wani ba. Abdullahi a riwaya ta tabbata Umar dan Khattab, Allah ya kara masa yadda, kana yadribu nasa bidurra, yana dukan mutane da sanda. Addurra ita ce sanda, wata sanda ce da Umar yake tafiya da ita. Idan ka zo kana yabon wani ka wuce gona da iri, Umar sai kwala maka wannan sanda, saboda ka saba Allah, ka saba Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Sannan kuma yana daga cikin wato illoli da suka shafi harshe da ya shafi wato rayuwar ta ɗan adam, kamar abin da ya shafi shaye-shaye. Kada mutum ya sha abin da zai illata shi a harshensa, ya illata shi a addininsa, ya illata shi a rayuwarsa. Irin su taba, su wiwi da ake sha, su giya, ha, duk waɗannan abubuwa ne waɗanda shan su yana da illa ga rayuwar ɗan adam. Kuma kaga ka yi amfani da harshenka wajen shan su. Kaga ba za ka sha taba ba sai ka ɗora akan harshe, dole sai harshe ya yi amfani. Ba za ka sha giya ba sai harshenka ya yi. Ba za ka sha wiwi ba sai harshenka. Ba za ka sha shisha ba sai harshenka ya yi. Da haka kada ku yi amfani da wannan ku lalata rayuwar, ku lalata addinin ku. Wala taqtulu anfusakum inna Allaha kana bikum rahima. Yanzu kamar irin taba, hatta kamfanin taba ko a ina suna rubuta, ko a jikin kwalin taba ko a talla, cewa to fa yana da illa a rayuwar dan adam. To ko musulunci bai yadda kai amfani da abin da zai zo i cutar da kai ba. Sannan akwai masu izgilanci da addini da harshen su. Mutum ya amfani da harshe yana izgilanci da addini. In ya ga mai addini ya zaga, in ya ga mai addini ya ainihin wato bata shi. Misali an ga ka saka wando ka ɗage bai ka bar shi ya wuce idan sawu ba, sai a rinka kallon ka ana dariya a ce ka saka wandon ƙaninka. Kaga wannan istihza ne biddin. Ko mutum ya ajiye gemu, in kai baka ajiye gemu ba wani ya ajiye gemu ya yadda zai ajiye ya bi sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama, bai kamata ka zage shi ba dan ya ajiye, bai kamata ka ci mutuncinsa ba dan ya ajiye. Ka ji ana cewa wannan wai wani ya zo wucewa da gemu, aka ce a cika, sai wani ya ce wallahi wannan gemunsa kamar na bunsuru na da ya bata, aka fashe da dariya. Kaga wannan izgilanci ne da addini wanda bai kamata ba. Ko ki ga mace ta sa hijabi ta lulluɓe jikinta, ta sa niƙabi, ta sa safar hannu da ta kafa, maganin maza masu kallon mata, sai ki zo kina mata izgilanci ki ce wai biredi a leda ko kuma bushiya ko wani abu makamancin wannan, ana ɓata mace don saboda ta rufe mutuncinta. Wannan ba daidai ba ne, yin amfani da baki wajen cutar da 'yan uwa da izgilanci da addini. Allah ya ce qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un la ta'tadiru qad kafartum ba'da imanikum. Allah ya ce yanzu da Allah da ayoyin Allah za ku rinka izgilanci? Yanzu abinda Allah ya ce ayi, abinda annabi ya ce ayi, shi za ku rinka yi mutane izgilanci, kuna zagin su, kuna wulaƙanta su, kuna tozartar da su. Allah ya ce to kar ku yadda ku ba da hanzari, wallahi kun kafirce bayan imanin ku. Ashe izgilanci yana kai mutum ga kafircewa Allah. Da haka wannan yana cikin illolin da harshe yake gadarwa dan adam, shine al-istihza'u bid-din wal istihza bi ahli din, cutar da addini, wulakantar da addini, da kuma yin izgilanci din ga masu wato addini. Uqba ibn Amir Allah kara masa yadda yake cewa ya Rasulullah, ya kai Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama, yace man naja, menene abin da zan yi na kubuta a rayuwata? Wannan bawan Allah Uqba ibn Amir ɗaya ne daga cikin manyan sabon annabi. Shi kuma abin da yazo yake tambayan annabi, shin menene idan yayi shi zai kubuta a rayuwarsa? Najati kawai yake nema, wanda shine abin da ya kamata mu nema. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama yake cewa amsik alayka lisanak. Kubuta shine ya kai Uqba ibn Amir, amsik alayka lisanak, ka kama harshenka. Wanda yake son tsira, wanda yake son kubuta, to ya kama harshensa. Ma'ana ya kaman yadda Bahaushe yake cewa wane ka kama bakinka, wane ka riƙe mutuncinka.
Wane, ka tsare daraja ka, kar ka je ka faɗa min abin da zai ɓata min rai, ko kar ka faɗa abin da zai kai ka ga halaka. Haka Annabi ya ce wa Uqba ibn Amir, wal yasa'uka baituka, sannan kuma gidanka ya ishe ka. Ma'ana banda shige-shige irin abin da mutane suke shiga nan fita nan, ka shiga inda bai shafe ka ba ka je ka jefa kanka cikin halaka. Wal yasa'uka baituka, gidanka ya ishe ka. Wabki ala khati'atik, kurakuranka, laifuffukanka ka fasa da kuka a kansu. Idan ka tuno kayi barna kaza, kai kuka, kayi zunubi kaza, kai kuka, kai ne ƙarya, kai ne zina, kai ne caca, kai ne cin riba, kai ne cin amana, kai ne yaudara, kai ne ha'inci. Ha, da kai ake amfani da bakinka wajen nuna dukkan wani abu na tsiya, to ka tuba, ka nemi afuwar Ubangiji. Sannan kuma yana daga cikin abin da wannan hadisi na Imamu Tirmizi ya nuna mana da kuma Imamu Ahmad, Allah ya kara masa yadda, a shine mu kiyaye waɗannan abubuwa, mu kiyaye bakinmu, mu kula da gidajenmu, sannan kuma laifuffukan da muke aikatawa mu yi ƙoƙari mu tsare kawukanmu. Ihfal lisanaka ayyuhal insan, ka kiyaye harshenka ya kai wannan ɗan adam. Kada ka jefa harshenka cikin abin da zai dawo maka ka yi da na sani, ka jefa kanka cikin halin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da rantsuwa, abu na ƙarshe kenan, da rantsuwa da ƙazafi. Rantsuwa, akwai masu rantsuwa da harshensu akan ƙarya. Mutum ba a yi abu ya ce wallahi tallahi kaza ne, kuma ƙarya yake. Wane ya aka yi kaza, ce billahi azim la ilaha illa huwa, ai kaza ne, kuma ƙarya yake. To wannan shine al-yaminul ghamus, rantsuwar da take nitsar da mutum, ta dulmuyar da shi, ta halakar da shi zuwa wuta. Da haka ya kamata mutane su kiyaye wannan. Kuma yan uwana, a nan za mu dasa aya, ba wai dan wato hakkokin harshe din ya ƙare ba, amma dai saboda yanayi na lokaci za mu tsaya a nan. Kuma wani mako mai zuwa za mu ɗauki wata gabar cikin gaɓoɓi, insha Allah ta'ala za mu ɗora a kai. Abin da muka faɗa na daidai Allah muke roƙo ya ba mu lada, wanda muka yi na kuskure ko tuntuɓen harshe muna roƙon Allah, Allah ya mana afuwa, Allah ya mana rangwame. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Sai Allah ya sake gama mu haɗuwa ta gaba kuma. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
ديننا أمن على الدنيا توخه الجميع.
ديننا إخوتي هلا إياب نحوه هلا رجوع، إننا بالدين أسد ولنا الحصن المنيع.
إخوتي،
فاسأل الأكوان عنا.
نحن أشبال العقيدة، نحن أشبال العقيدة، نحن أشبال العقيدة.
Don neman ƙarin bayani sai ku tuntuɓe mu adireshinmu kamar haka.